Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 18. Damuwar me zan yi bayan wacce na gani manne a jikinta? Ai ko me ya same ta ke ce kika sai mata da kuɗinki, sai ta haifa miki shegen ki raine shi, ba haka daman kike buƙata ba? Lami ta ɗaga masa hannu idanuwanta cike da masifa. Tsaya tsaya malam, ka daina kiran cikin ɗiyata da shege, domin wannan cikin ba shege ba ne ba, wallahi da ubansa. Malam Jibril ya miƙe tsaye da sauri ya fasa alwalar yana faɗin au, ko kin ɗaura mata aure ne ban sani ba? Wato ta yi aure a kan aure kenan, laifi biyu a kanta. Babu batun aure a kan auren nan, dai guda ɗaya shi ne a kanta har yanzu, na Ahmad kuma cikin nasa ne ya san da haka shi. Malam Jibril ya fashe da dariya yana kallon Lami, wacce ta fara ƙuruwa da irin dariyar da yake yi mata ya ce, wallahi na yarda Lami ba ki da hankali. Yarinyar da ba ta tare da mijinta tsawon shekaru ta tafi yawo, amma ta samo cikin shege ki ce nasa ne. Ta ina ya yi mata cikin, ko kuma ta wayar salular zamani? Ko maye cikinsa ne, idan kuma baka yarda ba sai ka je ka yi tambaya a kan haka. Tunda ta bar gidansa da ciki ta fita, wanda ya kwanta mata, sai a waɗannan watannin ya tashi. Kuma shi kansa ya san tana ɗauke da cikin, kuma kowa ya san ciki yana kwanciya a cikin addininmu da gurin likitoci zamani, don haka dole ya amsa, in dai ba za ka ƙwatar mata 'yancinta ba ni zan yi duka kotun da ke duniyar nan na shigar da ita domin ƙwatar ma ɗiyata haƙƙinta. Ya tsaya yana kallon ta kyar yadda ta dage tana zuba bayani. Ya yi kama da masu hankali, sai dai kuma yana tantama tabbas mace kan yi shekaru da ciki, kuma ta haihu daga baya. In dai da gaske Raliya da ciki ta gudu kuma Ahmad ya san da haka to babu makawa wannan cikin nasa ne. Ya dire butar da ke riƙe a hannunsa ya ƙarasa kusa da Raliya da ke zaune tana kallon su. Ya ce, ke Raliya ki sanar da ni gaskiya, shin da gaske ne kin tafi da ciki a jikinki daga gidan Ahmad ko ƙarya ce kika shirya kawai? Ta karkace baki, wallahi Baba da gaske ne wannan cikin na Ahmad ne, domin ya san da shi tun kamin na tafi. Ni na yi zaton ya zube ne da na ga ya daina girma, sai kuma daga baya cikin watannin nan na ga yana tashi. Idan kuma shi Ahmad ɗin ya musa mu je har asibiti a gwada a gani, za a ga jininsa ne a cikina. Malam Jibril ya yi shiru, hankalinsa ya ɗan soma kwanciya. Idan haka ne lallai ya samu mafita. Ya tsira daga abin kunyar da yake tunanin ya shiga a baya. Ya kaɗa kansa, shi kenan bari na je masallaci na dawo, sai mu yi maganar da Yaya. Ina zuwa. Ya durƙusa ya ƙarasa alwalar ya fice daga cikin gidan. Raliya ta tashi ta shige ɗakin ranta ya yi fes, domin abin da ta tsara ya tabbata, babu kuma wanda ya isa ya ƙaryata ta. Su Ma'u suna can ba su san wainar da ake ta toyawa ba. Sannan Umma ta ƙi ba ta haɗin kai su jajanta abin, sai sabgoginta take yi. Ma'u ta ƙagu mijinta ya zo ya ɗauke ta ko sa samu damar tattauna matsalar Lariya da shi. Malam Sule ya dawo daga sallar Magrib ya nufi gida da tasbaha a hannunsa yana lazumi. Ya jiyo kiran ɗan uwansa daga bayansa yana faɗin "Yaya, yaya." Malam Sule ya tsaya cak gami da juyowa ya kalle shi, har ya ƙaraso inda yake. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Malam Suleiman ne ya fara magana. Ina ka shiga ne Jibril, kwana biyu ba na ganin ka? Malam Jibrin ya shafa ƙeya, wallahi yaya ina wurin 'yan buge-buge na. Daman ina son mu yi wata muhimmiyar magana ne da kai. Malam Suleiman ya ce, to mu ƙarasa wajen dakalin can, sai mu zauna. Suka nufi wani ɗan tudu da ke ƙofar gidan suka zazzauna, dukansu. Malam Suleiman ya kalli Malam Jibril ya ce masa, ina jin ka, mai ya faru ne? Malam Jibril ya gyara tsayuwa yana tunanin ta inda ya dace ya fara bayanin nasa. Can ya nisa ya ce, yaya ka san Raliya ta dawo gida bayan kwana 4 da suka wuce kuwa? Malam Suleiman ya ɗan zabura ya ce, Raliya kuma? Ya yi wata doguwar ajiyar zuciya ya ƙara da cewar masha Allahu, yaushe ta dawo kenan? Yau kwananta 6, Malam Jibril ya ba shi amsa, yana in'ina. Haba Malam Jibril, amma ka kasa sanar da ni tun ran da ta dawo ɗin? Amma babu komai tun da ka sanar da ni yanzu. Amma ko karo ban taɓa ci da ita ba cikin waɗannan kwanakin da ta yi ɗin. Malam Jibril ya ja doguwar ajiyar zuciya. Yaya ina ɗan fargabar yadda zan faɗa maka zuwan nata ne, saboda abin da ke tattare da ita, wato Raliya dai ta dawo da ciki tsoho, kuma. Malam Suleiman ya zabura da ruɗani ya ce, ciki fa ka ce Jibril? Ciki dai juna biyu na haihuwa? Ciki na haihuwa yaya, wannan ne ma dalilin da ya sa na kasa sanar da kai, har sai da na samu hujjar da zan gaya maka.
Don na san hankalinka zai tashi matuƙa idan har ka ji cikin nata na shege ne. Amma da yake da ubansa shi ya sa na samu ƙarfin gwiwar iya tunkarar ka, har na sanar da kai yanzu. Har lokacin bakin Malam Suleiman yana buɗe, tsananin damuwa a kan fuskarsa. Cikin takaici ya ce, aure ka kuma ɗaura mata ne ban sani ba, da ya sanya cikin nata ya zama mai uba ba shege ba Jibrilu? Yanda yake maganar ya sanya gaban Malam Jibrilu faɗuwa, har ya ji yana shakkar faɗin abin da ya yi niyyar faɗin. Sai da Malam Suleiman ya ce, kai fa nake saurare, ka ce min cikin nata yana da uba, ka gaya mini waye uban nasa. Malam Jibril ya gyara zama ya ce, ka san lokacin da ta bar gidan mijinta da aurensa a kanta bai sake ta ba. Ya yi ɗan shiru yana kallon Malam Suleiman domin ya ga yadda ya ɗauki maganar, sai ya ga ya natsu tsaf yana sauraren shi. Ya ci gaba da bayaninsa. Don haka Malam ya ci gaba da bayaninsa. Ko ka manta haka yaya? Malam Suleiman ya girgiza kansa tare da faɗin, a'a ban manta ba, ina sane da cewar Raliya ta gudu daga gidan Ahmad ba tare da ya sake ta ba. In jin har izuwa wannan lokacin ma akwai auren Ahmad a kan Raliya. Amma duk ba wannan ba ne. Yanzu ina son na ji yadda ta samu ciki halattacce ne. Jibrilu Malam Jibrilu ya gyara zama yana duban yayan nasa. Eh, kafin ta bar gidan shi Ahmadu ɗin da ciki a jikinta, kuma shi Ahmadu ma da kanshi ya san da shi. To wai cikin kwanciya ya yi sai wannan karon ya tashi, shi ne ta dawo gida don a shaida ta haifar masa abinsa ta ba shi. Malam Suleiman dai ya yi shiru yana sauraron jawabin Malam Jibrilu. Sai ya ji kamar ya shaƙo shi don baƙin ciki ya rufe shi da duka. Ya rasa dalilin da ya sanya ƙanin nashi ya maida kansa kamar taɓaɓɓe mara hankali idan yana wani zance. Ya dai daure ya ce, bari na tambaye ka Jibrilu, tsawon watanni nawa mace take yi idan mijinta ya sake ta? Da sauri Malam Jibril ya ce, wata 3 ne yaya Malam. Malam Suleiman ya kaɗa kai, ita kuwa macen da ta gudu daga gidan mijinta tsawon shekara 2 ko 3 ma wanne hukunci ne a kanta? Malam Jibril ya yi shiru yana juya tambayar sannan ya ce, wallahi ban san irin hukuncin da ke kanta ba, sai dai ko idan malamai sun yi jawabi. Malam Suleiman ya ce, to, idan haka ne ka ga bai kamata kai tsaye ka danganta cikin da ke jikin Raliya da na Ahmad ba, domin ba sakin ta ya yi ba, balle ta ce kwanakin iddarta sun cika, kuma tare da ciki. Ya yi shiru yana kaɗa kai, amma bari na yi shiru, na fara jin ta bakin Ahmed domin shi ne haƙƙin komai ke hannunsa. Ko na je wajensa, amma idan ka shiga gidan ka gaya wa Raliya, ta zauna cikin shiri kafin Ahmed ɗin ya ƙaraso. Malam Suleiman ya miƙe ya ce ma ɗan uwansa bari na shiga daga ciki, sai an jima. Ya juya ya shige cikin gidan ba tare da ya ji abin da ɗan uwan nasa zai ƙara ce masa ba. Malam Jibril ya bi sa da kallo, gwiwarsa da jikinsa gaba ɗaya sun yi sanyi. Sai ya miƙe a zabure kamar wanda aka tsikara wa allura ya nufi cikin gidan. Kai tsaye babu ko sallama ya faɗa gidan ya yi wuri-wuri da ido. Bai ga kowa a tsakar gidan ba sai ya jiyo muryarsu cikin ɗaki. Sai ya juya da sauri ya faɗa cikin ɗakin. Suna zaune suna zance suna sake-sakensu na banza. Su kan shi ya shigo ɗakin kamar an jeho shi gaba ɗaya suka ɗago kai suka kalle shi, cike da mamaki da fargaba. Lami ce ta yi ƙarfin halin fara magana. Malam lafiya babu ko sallama? Ya dubi Raliya, ke kuma na zo ina son ki ƙara gaya mana gaskiyar abin da ke cikinki na waye. Don wallahi idan kika maida ni ƙaramin mutum sai ranki ya ɓaci fiye da yadda kike tsammani. Kin ji na gaya miki ko? Raliya ta zumburo baki gaba ranta a ɓace ta ce, ni fa gaskiya na faɗa wallahi cikinsa ne, idan kuma ya Musa na yarda mu sanya Alƙur'ani a yi rantsuwa, wanda ya yi wa wani ƙarya Allah ya tona asirinsa tun a duniya. Malam Jibril ya yi shiru yana kaɗa kai alamar ya yarda da abin da ta ce. Shi kenan sai ki zauna cikin shiri, don yanzu Ahmadun zai shigo. Raliya tana kallon su kawai tana ta addu'a cikin zuciyarta akan Allah ya sanya Ahmad ya amince har ya amshi cikin nata. Wayarta ta yi ringin. Da sauri ta kalli jakarta da ke gefenta da sauri sai ta zura hannunta ta ɗauko ta miƙe ta yi ƙofar fita daga ɗakin. Tana danna wayar. Gaba ɗayansu suka bi ta da kallo. Ganin yadda ta fice ba ta kula da nauyin da ke jikinta ba. Hello Ruky baby, ya aka yi ne? Daga can ɓangaren Ruky ta fashe da dariya tana faɗin, Baby kin maƙale kin ƙi kiran mu ko? Wai me ake ciki ne a kan ɗan ƙadafan da ya maƙale miki ne?
Raliya ta maƙale jikin banɗaki tana hango gidan ta ga babu kowa. Sai ta ce, shegiya sai yau kika neme ni, to yau dai za a fara shirin yaƙi. Ba a yi komai ba amma ni fa na ɗan fara shakka kamar ba zai amshi cikin nan ba. Ke banza ce, kada ki karaya ko ki ɓata mana shiri. Boka ya tabbatar mini da lallai sai ya amshi cikin nan. Idan kika fara karaya kuma yaya za a yi ya yarda ya amsa? Raliya ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba ki ji yadda ake yi mini tambayoyi ba kamar ina gaban mala'ikan kabari. Masu tambayar tashin hankali ne. Ke duk na tsorata wallahi. Ruki da na sanin da nake yi ki taho da ni. Ai da shiri ya ruguje. Domin suna ganin mu tare za su yarda ribar bariki kika ci har kika samu ciki. Ke dai ki yi yanda boka ya ce, ki ɗaura layar a kan cikinki, kuma ki kuskure bakinki da ruwan rubutun dole kowa ya yarda. Fata na dai da zarar kin haife masa cikin ki ajiye masa ki dawo harka. Kar ki yarda su ƙara ƙulla ki a cikin gidan nan mai kama da akurkin kaji. Raliya ta ce, kar ki damu ƙawata, bari ai ita ce gadonmu in dai bariki ce. Cin mu kuma shan mu, bari na koma sai na kira ki da ƙarin bayani a kan yadda muka yi da su. Ta kashe wayar tana murmushi. Amma lokaci guda murmushin da ke fuskarta ya ɗauke saboda ganin yayanta Musa da ta yi ya fito daga banɗaki, yana mata wani irin kallo. Babu ko tantama ya ji duk abin da suke tattaunawa da ƙawarta cikin waya. Ta yi mutuwar tsaye ta ma rasa mai ya dace ta yi. Ya daka mata harara yana faɗin, sakarya kin yi asara. Raliya, amma da sannu za ki gane shayi ma ruwa ne. Wallahi. Ya kaɗa kai ya fice. Ta lafe a jikin bango cikinta na hautsinawa. Tana zare idanu ta shiga uku. Amma idan ya san wata ai bai san wata ba. A can gidan Malam Suleiman Ma'u zaune a kan tabarma tana cin tuwonta suna fira da ummanta da ke gefe. Ma'u ta kalli ummanta ta ce, Umma ba ki kula Baba ya shigo cikin damuwa ba, ko hirar da ya saba yi da ni yau bai yi ba, da ƙyar ma ya iya amsa gaisuwata. Ya shige cikin ɗakinsa. Umma ta ce, na gani mana, wataƙila sai yau ya samu labarin abin da Raliya ta zo da shi, kamar kin san cikin maganar ta yake yi. Fitowar Malam Suleiman ce ta katse musu hira. Gaba ɗaya yaran suka kama kallonsa suka fara ƙoƙarin gaishe shi. Yana amsawa hannunsa yana riƙe da tabarma ƙatuwa. Ahmad ne ya sauri ya karɓi tabarmar da ke hannunsa cikin girmamawa ya shimfiɗa. Malam Suleiman ya zauna yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne daga cikinsu ya sha jinin jikinsa domin ganin halin da mahaifinsu ke ciki. Bayan an gama gaisawa Malam Suleiman ya ja numfashi ya dubi Salisu ya ce, Kai Salisu je ka wajen Jibrilu ka ce ya zo shi da mai ɗakinsa da Raliya. Salisu ya miƙe da sauri don cika umarnin mahaifinsu. Can Malam Jibrilu ya shigo, Lami da Raliya na bin bayansa har da Amina. Ma'u da sauran 'yan uwanta suka bi Raliya da kallo, wacce ta zundumo ƙaton hijab kamar gaske. Amma Ahmad ya kasa ko da ɗaga kansa balle ya kalle ta saboda baƙin ciki da takaici. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.